Majalisar Wakilai ta gayyaci Ministan Kuɗi da Malami kan hallakar dalar Amurka biliyan 2.4. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta gargaɗi jihohi da hukumomin jin daɗin alhazai kan karkatar da kuɗaɗe. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta yi kira da a gaggauta sakin yara 80 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. A labaran kasuwanci, gwamnatin tarayya ta ƙara tarar dala biliyan 22 a kan kamfanonin man fetur da iskar gas. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Sudan ta kasa wajen kafa gwamnatin farar hula. A labaran wasanni, ƙungiyar Super Falcons ta doki New Zealand da ci 3-0 a gasar cin kofin duniya. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafi'a Ibrahim. Kwamitin Majalisar Wakilai da ke binciken zargin badakalar kuɗin man fetur har dalar Amurka biliyan 2.3 ya yi sammaci ga Ministar Kuɗi, Kasafi da Tsare-tsare Zainab Ahmad da takwaranta na Shari'a Abubakar Malami. Haka zalika, kwamitin ya buƙaci Sakataren Tarayya ya bayyana a gabansa a matsayin wani ɓangare na bincike da yake yi. Shugaban kwamitin Mark Tersee Gbillah ne ya bayar da umarnin a lokacin zaman da suka yi a ranar Talata. Kwamitin yana bincike ne kan zargin hallakar sayar da ɗanyen mai kimanin ganga miliyan 48 ga ƙasar China da kuɗinsa ya kai dala biliyan 2 da miliyan 400 daga shekara ta 2014 zuwa yanzu. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta gargaɗi jihohi da hukumomin jin daɗin alhazai da sauran hukumomi kan karkatar da kuɗaɗen da aka amince da su na aikin hajji na shekara ta 2023. Mataimakin Daraktan Yaɗa Labarai na hukumar NAHCON, Musa Ubandawaki ne ya yi wannan gargaɗin a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Mr. Musa ya nanata cewa hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen soke lasisin aiki ko kuma janye kasafin kuɗin aikin hajji na shekara ta 2023 nan take ga jihohin da suka take doka. Ya ƙara da cewa akwai jita-jitar da ke yawo a bayan sanarwar da hukumar ta fitar na aikin hajji na ƙarshe na shekara ta 2023, inda ya ce wasu jihohin suna sanar da farashi daban-daban waɗanda hukumar NAHCON da jihohi da kuma gwamnati da ta amince, yana mai kira ga masu ruwa da tsaki da su haɗa kai da NAHCON a matsayin ƙungiya cikin kwanciyar hankali da lumana don gujewa cin zarafin alhazai. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta yi kira da a gaggauta saki yara 80 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Idan za a iya tunawa, a ranar 7 ga watan Afrilu shekara ta 2023, 'yan bindiga suka sace akalla yara 80 a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar. Wasu iyayen yaran da aka sace da suka zanta da manema labarai sun ce waɗanda abin ya shafa na cikin daji suna ɗibo itacen wuta sai maharan suka tare su. Sai dai a sanarwar da hukumar ta fitar ta yi Allah wadai da wannan ta'addancin, inda ta buƙaci dukkanin hukumomin da abin ya shafa da su gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika domin gurfanar da su a gaban kuliya. Ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Zamfara reshen jaridar Legacy ta shirya domin samar da kayan jin daɗin jama'a da nufin gudanar da bukukuwan sallah mai zuwa cikin farin ciki. Ga rahoton Abdulmajid Badamasi Anka.
Shugaban ƙungiyar reshen jaridar Legacy domin gudanar da rabon kayan ya kafa kwamitin mutane uku domin aika wa mambobin ƙungiyar. Kwamitin ya haɗa da Comrade Jamilu Isa a matsayin shugaba, tsohon shugaban ƙungiyar reshen jaridar, Comrade Aliyu Buhari a matsayin mamba da kuma sakataren kwamitin Malam Nasiru Abubakar Albani. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da kwamitin, shugaban ƙungiyar Comrade Bilyamin Muhammad ya ce a koda yaushe shugabancinsa na kan jajircewa wajen ganin ya faranta wa mambobinsa rai, inda ya ce tallafin zai ba su damar gudanar da bukukuwan sallah mai zuwa cikin jin daɗi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani mutum mai shekaru 60 a duniya tare da harbe wasu biyu a ƙauyen Gangarbe da ke ƙaramar hukumar Rano a jihar. Kwamishinan 'yan sandan na jihar, Mr. Mamman Dauda, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata hira da manema labarai a Kano. Mr. Mamman ya ce rundunar 'yan sandan ta samu labarin cewa wasu 'yan bindiga ba a san ko su waye ba sun kai farmaki ƙauyen Gangarbe, inda suka yi awon gaba da wani Alhaji na Ayya Gangarbe, inda ya ce rundunar 'yan sintiri JTF da kuma masu yaƙi da masu garkuwa da mutane nan take suka gaggauta zuwa wurin da lamarin ya faru, inda ya bayyana cewa an ɗauki mutane biyu da suka samu raunukan harsashin an garzaya da su zuwa babban asibitin Rogo domin yi musu magani. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta buƙaci kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar Labour da ɗan takararta na shugaban ƙasa Peter Obi suka shigar. Hukumar mai gabatar da ƙara ta bayyana hakan ne a cikin martanin da lauyanta Abubakar Mahmood ya shigar a sakatariyar PEPC a Abuja. Hukumar ta roƙi kotu da ta kori ko kuma ta yi watsi da ƙarar saboda rashin cancanta, cin zarafi, rashin gaskiya, rashin sanin ya kamata. Masu shigar da ƙarar na neman a soke zaɓe da Tinubu da Shettima suka yi a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci. Gwamnatin tarayya za ta ci tarar Naira biliyan 22 kan kamfanonin mai da iskar gas da ke aiki a gaban teku bisa samun iskar gas mai lamba 24 Standard Cubic Feet wanda farashinsa ya kai kusan Naira biliyan 40 tsakanin Janairu zuwa Fabrairu shekara ta 2023. Dangane da sabbin bayanan, hukumar ta gano fashewa da zubewar iskar gas da baya. Kamfanin da ake aiki kan teku za su biya hukumar tarar karya ƙa'idar sarrafa iskar gas. Rahoton ya ce kamfanin sun harba iskar gas biliyan 19.14 a watan Janairu da kuma miliyan 14.4 na iskar gas a watan Fabrairu shekara ta 2023, wanda ya ba da gudunmawar ton miliyan 1.3 na hayaƙin carbon dioxide, tare da samar da wutar lantarki mai ƙarfin gigawatt 2,500. A gefe guda kuma, kamfanonin da ke aiki a cikin teku sun harba iskar gas na SCF biliyan 25.8 wanda darajarsa ta kai dala miliyan 80, wanda zai iya samar da wutar lantarki na sa'o'in gigawatt 2,600, kuma yana da kwatankwacin ton miliyan 1.4 na hayaƙin carbon dioxide. Sai dai hukumar ba ta ayyana tarar da kamfanonin za su biya kan gobarar ba. Sai dai kuma hukumar ba ta bayyana adadin tarar da kamfanonin za su biya kan gobarar ba, sai dai ta ce jimillar iskar gas na SCF biliyan 50.3 ta yi hasarar kusan biliyan 81 a cikin watannin da aka fara bincike. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar da ke shirin shirya miƙa mulki ga farar hula sun kai ƙarshen wa'adin da ya ba su damar komawa kan tafarkin dimokuraɗiyya. Dangane da wa'adin da jam'iyyun suka kafa, kamata ya yi a sanar da sabon firaminista da hukumomin gwamnatin riƙon ƙwarya a ranar Talata 11 ga watan Afrilu, wanda ya cika ne bayan da ɓangarorin suka kasa rattaba hannu kan yarjejeniyar miƙa mulki ta ƙarshe kan rashin jituwa. Haɗewar dakaru masu ba da agajin gaggawa a cikin sojoji. Batun taƙaddamar da ke tsakanin rundunonin biyu ya shafi umarni da kula da kwamitin da aka ɗorawa alhakin sake fasalin tsari. Rattaba tsakanin mataimakin shugaban Sudan, wanda shi ne kwamandan RSF kuma babban hafsan soji kuma shugaban Sudan, ya haifar da fargabar arangama tsakanin soji da RSF. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump da aka tuhume shi da laifin aikata laifuka a New York, ya yi alƙawarin ba zai taɓa ficewa daga takarar shugaban Amurka ba a shekara ta 2024 ba, kuma ya dage cewa Joe Biden bai cancanci sake tsayawa takarar ba. Tsohon shugaban na jam'iyyar Republican yana fuskantar tuhume-tuhume guda 34 a birnin New York, ya shaidawa manema labarai cewa babu abin da zai hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa ko da kuwa za a hukunta shi.
Mr. Trump, a cikin babbar hirarsa ta farko tun bayan kama shi, ya nuna shakkunsa kan cewa Biden na Democrat ba zai ci zaɓen shekara ta 2024 ba mai zuwa. Mr. Trump da sauran manyan 'yan jam'iyyar Republican na shakku a kan hankalin Biden kuma raunin da ya bayyana. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Ƙungiyar Super Falcons ta Najeriya ta kai mataki na uku inda ta yi nasarar doke New Zealand da ci 3-0 a gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2023. 'Yan wasan sun samu nasara ne ana sauran mintuna 11 a je rabin lokaci. Najeriya ta kai zagaye na biyu ne da ci ɗaya mai ban haushi kuma ta ɗauki kofin zakarun nahiyar Afirka mintuna 4 kacal da ci gaba da cin ƙwallo ta biyu. Jennifer Echegini ce ta saka wa Najeriya ƙwallo ta biyu a raga. Daga baya Super Falcons suka ƙara zurfafa ƙwarin gwiwa a wasan kuma sun samu kyauta mai tsoka. Nasarar da ƙungiyar ta samu a ranar Talata kan Fam ta zo ne bayan nasarar da suka samu da ci 2-1 kan Haiti. To madalla, duka-duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice. Majalisar Wakilai ta gayyaci ministan kuɗi da Malami kan hallakar dalar Amurka biliyan 2.4. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta gargaɗi jihohi da hukumomin jin daɗin alhazai kan karkatar da kuɗaɗe. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta yi kira da a gaggauta sakin yara 80 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. A labaran kasuwanci, gwamnatin tarayya ta ƙara tarar dala biliyan 22 a kan kamfanonin man fetur da iskar gas. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Sudan ta kasa wajen kafa gwamnatin farar hula. A labaran wasanni, ƙungiyar Super Falcons ta doki New Zealand da ci 3-0 a gasar cin kofin duniya. Za ku iya samun labaran namu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. Ni Rakiya Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.